Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga wani saƙo zuwa ga al'ummar musulmin duk duniya gabaki ɗaya, musamman malaman addinin musulunci da mu 'yan social media waɗanda muke da followers, waɗanda muke yaɗa saƙo, saƙonmu ya kai. So ya zama wajibi mu tashi ga baki ɗaya mu yaɗa wannan saƙo domin al'ummar musulmi su farka, su sani, su ji. Akwai wata fitina da ta kunno kai wacce idan ba mu tashi da gaggawa mun farkar da al'ummar mu ba, to tabbas za a yi mana illa. Domin kuwa da akwai wata sabuwar ƙungiya mai suna Sky Girl, suna nan suna yawo suna yaɗa wata mummunar aƙida, musamman ga 'ya'ya mata namu masu ƙananun shekaru waɗanda shekarunsu bai wuce 13, 14, 15, 18 zuwa 20 ba. Suna bi makaranta-makaranta tun daga kan makarantar boko kama ya zuwa makarantar islamiyya. Suna yaɗa wata mummunar aƙida wacce wannan aƙidar ta saɓa wa addinin musulunci, ta saɓa wa al'adar mu, ta saɓa wa dukkan wani tsari namu a matsayinmu na musulmai. Saboda haka ya zama wajibi a gare mu mu tashi mu farkar da al'ummar mu, mu musu bayani domin su ji su guji abin. Kafin na ci gaba da yin bayani, zan so a ce ku saurari wannan malamin don ku ji bayanin da ya yi dangane da wannan Sky Girl ɗin. Daga nan kuma sai in muku fashin baƙi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ku saurara ku ji abin da yake cewa.
A dalilin wannan nake so in jawo hankalinmu akan wani al'amari, musamman irin yadda Yahudun nan da masu ra'ayi irin nasu suka diro cikin al'ummanmu. Babban illan ma shine irin yadda suka surfafi yaranmu, 'ya'yanmu mata. A ce ma yarinya kina da 'yancinki, abin da kika ga dama. Laifi ne wani ya kuskure baki shawara ko ya ce maki ga abin da ya kamata ki yi. Wata musiba ta shigo mana 'yan kwanakin nan, ita ce wata ƙungiya da ta zo yanzu ana kiranta Sky Girls. Ta kwanan nan ta dawo makaranta, sai ta zo da wata magazine ko ta zo da wani takardu, Sky Girls, Sky, SKY. Wannan ƙungiya ko wayannan jama'a ko tawaga da ake kira da suna Sky Girls, ɗaya daga cikin abin da suke ƙoƙarin yaɗawa a cikin al'ummanmu shine a shigar da yara ƙanana 'yan mata a cikin ƙungiyar daga shekara 13 zuwa 19, ma'ana teenagers, waɗanda ake kira teens. Wannan shekaru su suka fi wahala a cikin tarihi ko a cikin rayuwar kowane ɗa da ke tasowa. Wannan shekaru, yaron da ya same su daidai shine kuke ganin yakan zama mutumin kirki a mafi yawancin lokaci, because wannan shekarun su suka fi wahala. A lokacin yaro yakan riƙa jin cewa shi ya isa, daidai yake da uban kowa. Saboda haka sai ka yi da gaske, ko tarbiyya kake a matsayinka na uba ko uwa, daga lokacin da yaron ka ya shigo irin wannan ritsin shekarun, to ji yake kai ma ya fi ka wayo. Ai da mun biyo cikin shekarun ko sai ka riƙa ganin kaman kai ma kana da wayo. Da farko yaro zai taso yana ƙaramin shekara kaɗan zuwa shekara 10 ko sai ya riƙa jin baban shi ya fi kowa iya komai. Baban shi idol ɗin shi ne, baban shi ne abin gwajin shi, abin kwatantawa. Da an shiga wannan rintsin sai ya fara tunanin ko baban shi ko uwar shi da sun ce mai yi kaza, sai ya fara tunanin, kai, anya ni ma a bani dama in dan kwatanta rayuwa. To a daidai irin wannan lokaci yanzu wannan ƙungiya ta Sky Girls suka surfafi 'ya'yanmu, sai suna bi makarantu, sai suna kama su. Yata ta zo da magazin da ake raba musu na wannan ƙungiya, ma'ana bugawa suke yi yanzu duk daga lokaci zuwa lokaci sai a miƙa, daga lokaci zuwa lokaci. A ciki ake ƙoƙarin wayarwa da 'ya'ya mata 'yan shekara 13 kawai zuwa shekara 19. Kun ga irin yadda suke, kun gansu, za ku gansu, ga su Sky Girls duka. Wannan wanda ɗiyata ta zo da shi kenan. Sai na shiga wata makaranta wanda yake ina ɗaya daga cikin jagororin makarantar, sai na ga ashe duk an bi an raba wa ɗaliban makarantar. In ka karanta abubuwan da ke ciki za ka yi kuka ka rufe ido. Kuma sannan ɗaya daga cikin abin da ake ƙoƙarin nuna musu, ba sai kun gaya wa iyayenku ba, domin iyayen kada su nemi su canja muku ra'ayi daga abin da ya kamata, yadda za ku gane ku ci 'yancin kanku da gashin kanku.
Bai wuce mako 2 ba na je bikin rufe ɗalibai, yaye ɗalibai wanda suka haddace Ƙur'ani nan kusa da mu. Yara 17 Allah ya sa suka haddace Ƙur'ani, da yawansu 'yan mata. Bayan na tashi na jawo hankalin jama'a akan wannan matsalar da ke damun mu, sai wata yarinya a wurin sai take cewa ga abin hannunta wadda aka bata, wadda shine shaidan da ke nuna ma junansu su gane cewa su 'yan ƙungiya ne. Bayan na dawo gida nan, sai shugabannin makarantar suka zo, musamman da yake muhimman daga cikinsu mata ne, ku ji ikon Allah. Sai suka zo yi min bangajiya a gida. Sai suka ce min, "Malam, ai bayan tafiyanka, kana tafiya sai ɗaliban makaranta mata suka zo suka rufe mu, suka yayyame mu, suka ce ai duk mun shiga ƙungiyar." Ta ce min har da yaran da suka haddace Ƙur'ani. Ta ce wallahi abin ya ba su tsoro matuƙa. Ya ce kafin ka ankara, da yake Allah ya sa yaran sun ji nasiha, ta ce sai ga irin wannan magazines ɗin da ka zo da su ka nuna, sai ga shi suna ta fito mana da su. Iyayensu ne mu, amma ba mu san suna karanta ba, mu san sun zo da su ba, ba mu san sun shiga wani tsari, sun hau kan wani network da ba mu san da shi ba. Bayan yarinya ta shiga cikin wannan ƙungiya, akwai pledge da za ta yi makanta, za ta yi pledge, akwai alkawari. Ga yadda pledge ɗin yake: I pledge to love who I am and always be true to myself. Na yi alkawarin zan ci gashin kaina, zan zama wadda nake, zan so yadda nake, ba zan ki kaina ba, zan kuma yadda nake haka za a gani. Ma'ana in a sake nake, in barbaɗan nake, haka zan ƙoƙari in dage in ci gaba da kasantuwa a haka. I will do the things that I enjoy. Zan ci gaba da aikata abin da nake jin daɗin su, like singing, kamar waƙa-waƙe, being money smart.
Kamar yadda muka sani, wannan maganganu ko kuma wannan mummunar aƙida, aƙida ce wacce ta saɓa wa addininmu da al'adarmu da kuma yadda zamantakewarmu take kasancewa. Saboda haka iyaye, yana da kyau a yi hattara da ku malaman islamiyoyi da malaman boko. Kowa ya tashi ya farka, a sani cewar wannan ƙungiya a duk inda aka gansu, ƙungiya ce wacce take faɗa da addinin Musulunci, take so ta rusa tarbiyya na 'ya'yanmu mata, suke so su ɗora su akan wata turba wacce wannan turbar ba za ta kai mu ga haifar da ɗa mai ido ba a duniya, barantana kuma a lahira in mun mutu mun san ƙarshen mu, duk wanda ya saɓa wa addinin Musulunci. A cikin irin aƙidunsu za ku ji kamar yadda malamin nan ya yi bayani, aƙida ce wacce ake so a sa wa yaranmu mata cewar su ji cewar suna da ‘yancin da za su rayu irin yadda suke so, ko da kuwa wannan rayuwar ta saɓa wa addinin Musulunci. A taƙaice so ake a nuna cewar addinin Musulunci addini ne wanda baya ba wa 'ya'ya mata cikakken 'yancinsu da za su yi rayuwa. Bayan kuma mun riga mun sani babu wani haƙƙi da addinin Musulunci ya tauye wa 'ya mace ya hana ta. Bal ma addinin Musulunci shine addinin da ya fito da haƙƙoƙin mata, ya fito da darajarsu da ƙimarsu, wanda a baya mun ga yadda tarihi ake wulaƙanta 'ya'ya mata, ake cin mutuncinsu, ake tozarta su. To waɗannan aƙidu su ake so a dawo da su, a nuna cewar Musulunci ya danne musu wani haƙƙinsu, bai ba su cikar 'yancinsu ba. Saboda haka yana da kyau mu farka tun daga kan iyaye da malamai da mu yayye da ma ƙanne, mu wayarwa da matanmu kai, musamman 'ya'yanmu ko yayyenmu ko danginmu, cewar addinin Musulunci addini ne na cikakken 'yanci, addini ne wanda ya tabbatarwa da kowa irin haƙƙinsa. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya sa mu ji mu faɗaka. Su kuma waɗannan mutane da suke yawo da wannan ƙungiya ta Sky Girl, a duk inda aka gansu, lalle lalle abokan gabanmu ne, abokan yaƙinmu ne, a yaƙe su har sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Bayan haka kuma Allah ya mana katangar ƙarfe da su. Da zarar kun ga sun zo makarantar ku, to ku fitattake su, domin ba mutanen kirki ba ne ba. Allah ya sa a ji a faɗaka.